Bismillahirrahmanirrahim. Matata ce. Babi na 15. Albashinki ne Nasrin. Kes ɗin nan ya hana ban baki ba, ki yi haƙuri. Cikin sauri Nasrin ta ajiye wa Momi a gefenta ta ce, "Ki yi haƙuri Momi, amma ba zan iya amsar ko sisi ba saboda rainon Nabila." "Ba fa saboda rainon na baki ba Nasrin. Kyauta ce na miki, don Allah ki amsa zan ji daɗi. Ba kyau mai da hannun kyauta baya." Ƙara girgiza kai ta yi ta ce, "A'a Momi, na gode. Don Allah ki yi haƙuri amma ba zan iya amsa ba." Duk yanda Momi ta yi ta amsa ƙiyawa ta yi. Ƙarshe ta ƙyale ta. A ranta ko ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Tabbas ta san Nabila ta yi uwa ɗaya ta yi rashin mahaifiya, amma ba ta rasa gatan uwa ba. Ta tabbatar da Nasrin da zuciya ɗaya take son Bila. Tun yanzu tana mata irin wannan son, ina ga kuma ta gano 'yar 'yar uwarta ce. Aliyu sai da ya jinya a tsaitsaye kusan sati guda kafin ya wartsake, wanda Nasrin ba ta sani ba. Ba ma don yanzu ta saki jikinta tunda ba sa haɗuwa. Yau haka nan ya yi sha'awar tafiya lambu, tun la'asar yake can, yana shan iska, yana tuno abubuwan farin ciki da suka shuɗe. Daman yanzu saboda Aliyu Nasrin ta koma mayyar zama lambu, ita da Bila, su dinga wasansu kamar wasu sa'anni. Yau ma tare suka shigo ɓangaren da suka saba zama, suka nufa. Wasan rufe ido suka fara, Bila ta fara rufewa, nan ta hau neman ta tana wuwwurga hannu, tana ɗan tsalle da faɗin "Momi, ki zo." Nasrin na mata dariyar ta ƙi gano ta, sai da ta ga ta fara kukan wai ta yi mata wayo kafin ta sunce mata, tana janyo ta ita ma za ta rufe mata wai. Tana rufe mata ita ma ta hau yi mata dariya, tare da kaucewa tana tsalle. Da Nasrin ta zo za ta kama ta sai ta goce tana dariya, ta yi nan ta yi can. Zagaye Nasrin ta dinga yi Bila na mata dariya, tana cewa "Mommy, see me." Tun da suke wasan idon shi a kansu, gwanin burgewa yake kallon su. Gaba ɗaya ya shagala da kallon su. Daidai Nasrin na kamo Bila wanda tana jin ta, hannunta ta ƙyalƙyale da dariya, wanda ya fito da duka dimple ɗinta biyu. Bai san sanda ya furta kalmar "Wow" ba. Kallonta ya dinga yi yadda take dariya, fararen haƙoranta tas suna haskawa. Sai yanzu ya tabbatar da bambancin da Momi take gwada masa. Tabbas Nabila ba ta da dimples, saɓanin wannan da take da su har biyu. Sannan wannan ba ta da wushirya, saɓanin Nabila da ke da ita. A halin yanzu ya gasgata zancen Momi na ba Nabila ba ce, to wace ce? Ya tambayi zuciyarsa. Zuciyarsa ce ta ingiza shi da ya je ya samu Momi ta yi masa bayanin da take son masa, tun ba yanzu ba. Miƙewa ya yi da hanzari yana nufar hanyar da zai sada su da part ɗin. Kaɗan ya hana ba su bangaje juna ba da Nasrin da ke ƙoƙarin riƙo Bila za ta ruga. A tsorace ta matsa don ba ta taɓa tunanin akwai mutum a wajen ba. "Sorry," ya faɗa cikin wata irin daddaɗar murya kafin ya yi gaba. Sakato Nasrin ta yi tana kallon sa har ya wuce, kafin ta sauke ajiyar zuciya, tana ƙara waiwayar bayan shi. A bedroom ɗinta ya same ta tana using da laptop. Ganinsa ya sanya ta ajiyewa tana murmushi. Ta ce, "Har ka gama hutawar Habibi ko kai fa?" Murmushin yaƙe ya ce, "Momi, don Allah tambayar ki zan yi. Wace ce waccan yarinyar?" Kallonsa Momi ta yi ta ce, "Ko zan baka labarin wace ce Nasrin sai ka amince da ba Nabila ba ce." Yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Na amince Momi. Yau na ga bambancin da kike ƙoƙarin nuna min. Na gane ba Nabila ba ce. Amma har yanzu ina mamakin wace ce mai kama da ita sak." Kaf Momi ta ba shi labarin tarihin Nasrin kamar yadda ta ba ta labarin, har zuwa dalilin zuwanta gidan. Amma ta ɓoye masa zarginta na Nasrin 'yar uwar Bila ce. Yana jinjina labarin ya ce, "Yanzu Momi wannan ƙanƙanuwar ce har ta shiga gararin rayuwa haka? Sai dai kuma abin da yake ɗaure min kai, me yasa ta yi min irin kwafin Nabila? Wannan ne abin da ya fi komai ruɗa ni." Murmushi Momi ta yi ta ce, "Za mu warware komai a sannu Aliyu. Yanzu abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙarin kallon Nasrin a matsayin sabuwa a gare ka. Ina son ka daina yi mata kallon Nabila. Ka buɗe sabuwar shafin mu'amalarka da ita, jan ta jiki. Ina son ka ɗauke ta tamkar ƙanwarka saɓanin rashin sani da kake mata kallon mata." Sai da ya yi minti 2 yana nazari cikin rashin kuzari, ya kalli Momi ya ce, "Insha Allah Momi." Har lokacin dai a ruɗu yake. Ranar da tunanin Nasrin ya kwana a ranshi. Washegari Nasrin tana kwance tashin su ba jimawa, Bila na bacci gefenta.
Ta shigo ta zauna gefenta. Gaishe ta tai tana tambayar ta an tashi lafiya? Ta amsa da alhamdulillah masha Allah. Daman ina son ne ki shirya yau ina son mu je na gaisa da maman naki ko? Cike da murna Nasirin ta ce da gaske Momi? Momi na murmushi ta ce insha Allah. Zuwa 12 haka sai ku shirya. Yau na ga ke da 'yar taki hutu kuke ji za a kawo muku breakfast ɗinku ɗaki. Tana murna ta ce ai ni har ma na tashi Momi. Bila ce ke barci bari na je na taya su Jamila aiki. A'a ba inda za ki koma ki huta, cewar Momi. Dan ba ta son musu da Momi ya sa ta koma ta kwanta. Sai wajen 11 suka tashi. Shi ma Bila ta tashe ta. Wanka ta yi mata ta yi mata brush kafin ta shiga. Ita ma ta yi wankan ta fito. Sai da ta yi mata shafa kafin ita ma ta yi tata. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shirya. Bayan ta ba ta abincinta ita ma ta ci nata gayu ta yi mata cikin 'yar kanti mai kyau. Ƙarfe 12:13 suka fito. Nasirin da hijab ɗinta har ƙasa. A falo ta tarar da Momi cikin shiri. Aliyu na gefenta. Ƙarasawa ta yi tana durƙusawa ta ce, "Ina yini Momi?" "Lafiya ƙalau Nasirin kun fito kenan. Daman ku kawai nake jira." Bila tuni ta yi wajen babanta. "I Momi mun fito." Ganin bata gaishe da Aliyu ba ya sanya Momi cewa, "Ba ki ganin yayanki Nasirin ki gaishe shi." A sanyaye ba tare da ta kalle shi ba don har ga Allah kwarjini yake mata. Ta ce, "Ina kwana yaya?" Wani lumshe ido yayi yana jin zazzaƙar muryarta har ƙwaƙwalwarsa ya ce, "Alhamdulillahi ya naki kwanan?" A ran Nasirin ta ce, ji wata Hausa. A fili kuwa cewa ta yi alhamdulillah. Momi na murmushin yadda suka gaisa cikin ranta tana jin daɗin hakan. Ta miƙe ta ce mu je to. Miƙewa Nasirin ta yi Bila na ganin haka ta miƙe, tana rugawa wajenta. Tare da ɗagawa Aliyu hannu ta ce bye bye my daddy. Murmushi ya mata ya ce a dawo lafiya ƙafar yawo. Lokacin shigarsu anguwar kallon anguwar Momi ta dinga yi, duk da shekarunta nawa a Kano, amma ba ta taɓa shiga irin wannan anguwar ba. Jinjina kai ta yi ta ce Allah sarki rayuwa. Wani na jin daɗi wani na shan wahala. Haka rayuwar ke ginuwa. Sai dai kuma duka ɗaya muke a wajen Allah. Jin daɗin duniya da ƙyalƙyalinta aikin banza ne, tunda a nan za a bar shi. Wanda ya samu lahira shi ya yi babban dace. Allah ka sa muna da rabon lahira, kamar yadda muka same su a duniya amin. Daidai ƙofar gidan direba ya yi fakin. Ba shi umarnin da ya jira ya mai da su Momi ta yi. Da sallama suka shiga soron gidan. Hannu biyu-biyu aka tarbe su musamman Mama Laure da take jin zuwan Momi kamar zuwan matar President. Yau Hajiya ce da kanta a gidansu. Sabuwar tabarmarta da ke ƙarƙashin gado ta fi shekara 5, ta fiddo ta kakkaɓe ta shimfiɗa musu. Tana lale marhaban Hajiya sannun ku da zuwa sannu da zuwa ya hanya. Murmushi kawai Momi ke yi bayan sun zauna tana kallon Mama. Ita kanta ta jinjina kyau irin na Mama. Black Beauty ta ainihi kenan. Lura da matar ta girme ta ya sanya Mama cewa sannu da zuwa Hajiya ina yini? Ya rana? Da fara'a Momi ta ce lafiya ƙalau Maman Nasirin. Yau dai Allah ya yi mun haɗu. Ina ta sa rai in zo mu gaisa sai yau Allah ya yi. Yau dai na ga maman 'yata. Mama na murmushi ta ce Allah sarki. Ai ko yau Allah ya yi mun haɗu. Kullum Nasirin na faɗa min irin alkhairin da kike mata. Tsakaninmu da ku sai godiya da fatan gamawa da duniya lafiya. Allah ƙara arziki mai amfani. Amin. Ai ba komai Nasirin ai 'yarmu ce duk da ban san sunan naki ba. Mama na murmushi ta ce sunana Asma'u. Asma'u Momi ta maimaita a cikin zuciyarta. A halin yanzu ta gama gasgata wa zarginta. Ni kuma sunana Zainab. Sai kuma Momi ta yi shiru kafin ta kuma kallon Mama ta ce, Hajiya Asma'u, ko tun da na ga haƙorin Makka a bakinki. Murmushi kawai Mama ta yi ta ce tsohuwar Hajiya dai. Rabona da Saudiyya ai an tafi shekara 20. Tun Nasirin na da wata 9 da haihuwa. Yanzu ko shekara 20 har ta shiga da ɗaya. Laure na zaro ido ta ce ikon Allah. Daman Ma'u kin taɓa zuwa Makka? Duk kallon haƙorin nan da nake na ɗauka kawai ɗan saye ne kika saya kika liƙa na basaja. Amma kuma har kina da kuɗin hajji kika kasa saya muku ko muhalli a labarin da kika ban. Murmushi kawai Mama ta yi Momi na murmushi ta ce, yau Laure an yi abin kirki ko ba komi ta yi tambayar da ba sai na yi ba. Kar ta ce ina mata kwakwazallo. Ba ki ce komai ba Ma'u. Mama Laure ta sake faɗa tana kallon Mama Laure.
Ta ce, ba zuwan aikin hajji kawai na je ba Mama, na yi zaman shekara 4 a can aikatau a nan ne har na yi hajji. Momi na kallon ta ta ce, kenan a can kika haifi Nasrin? Mama na ƙosawa da tambaya ta ce, i. Nasrin na zaro ido ta ce, Mama daman a Makka kika haifan ba ki taɓa faɗa min ba? Kallon ta ta ce, ba amfanin sanin hakan, shi ya sa. Mama Laure na taɓa hannu ta ce, ke dai Ma'u da zurfin ciki kike, ban taɓa ganin mai zurfin ciki irin naki ba. Ni fa in ce Nasrin ba ɗiyar Hausawa ba ce. Yarinya sak Balarabiya, ga ki dai baƙi ƙirin amma ki haifi Balarabiyar nan. Ni daman na san da walakin goro a miya. Miƙewa Mama ta yi don son barin zancen ta je ta kawo wa su Momi ruwa a tsaftace. Tana kallon Bila da ke jikin Nasrin ta ce, ita 'yar taki ba ta yarda da mutane Nasrin? Momi na gama shan ruwa don kar su ce ta yi ƙyama ta ce, ai haka take, mutum uku kawai take yarda da su. Daga ni sai babanta sai Nasrin, sai dai ko kakanta tunda tun tana yarinya rabonta da shi. Allah sarki, kin san wasu yaran ƙiuya gare su. Har kin tuna min da lokacin da na yi goyon Nasrin. Ita ba ta ma yarda da kowa idan ba ni ba. Har ta mahaifinta lokacin ba ta yarda da shi, sai dai idan muna tare. Amma ban isa na bar ta wajensa ba da sunan na je ko kicin saɓanin 'yar uwarta da ta fi ma shaƙuwa da mahaifin nata fiye da ni. Saurin shiru Mama ta yi tuno da ɓarin zancen da take so ta yi. Gaban Nasrin na faɗuwa ta ce, ‘'yar uwata Mama, daman ina da wata 'yar uwar ne? Kasa ba ta amsa Mama ta yi sai goge hawayenta da ta yi ta ce, ban so na faɗa miki ba Nasrin, saboda ba na son ki shiga halin damuwa, ko ki sa tunanin mahaifinki da na 'yar uwar haihuwarki a ranki. Shi ya sa duk shekarun nan na ƙi faɗa miki asalin labarin mahaifinki da 'yar uwarki. Tuni hawaye har sun wanke wa Nasrin fuska. Ta kamo hannun Mama ta ce, don girman Allah Mama yau ki faɗa min wace ce ni. Ki cire ni daga duhun da kika bar ni don darajar fiyayyen halitta. Ki taimaka min Mama, rashin faɗa min ɗin ne zai saka ni shiga wani hali. Ɓoyewar ba ta da amfani. Ta ƙarasa faɗa tana ci gaba da hawaye. Momi na jan numfashi ta ce, Nasrin, yanzu ba yarinya ba ce. Hajiya Asma'u ki fayyace mata duk abin da kike ɓoyewa, in dai bai saɓa wa addini ko kuma wani sirri na daban da kike ɓoyewa ba. Amma in dai ba abin da ya faru marar kyau, ya kamata ki sanar da 'yarki wace ce ita. Ajiyar zuciya Mama ta sauke wasu hawaye masu ɗumi na zubo mata. Ta ce, babu wani sirri nawa marar kyau da har zan yi ƙoƙarin ɓoye sa wa mutane ma, bare 'yata. Na ɓoye mata ne kawai kar ta shiga damuwar tunanin mahaifinta da 'yar uwarta, kamar yadda nake kwana nake tashi da su a raina. Ki kwantar da hankalinki Nasrin, yau za ki san wace ce ke kafin ta kuma.